Abubuwan da suke faranta min rai ba kaman in ji musulunci ya bunƙasa, ɗariƙar Tijjaniya ta bunƙasa, bai da shi Ibrahim ta bunƙasa, abin da nake jin daɗinsa kenan. Duk abincin da mutane musulmi na arewa suke ci ina cinsa. Ban buri na mutuwa da imani.
Wallahi alheri, ina je an yi wa alheri ko an yi wa mani wanda na sani ko an yi wa kowa ma, duk ina jin daɗi. An samu zaman lafiya kai a haɗu, ina jin daɗi. Ba ni son fitina. Abin da yana tayar min da hankali lokacin da zan ga ana zaluntan wani ko ana cutarsa. Wannan shi abu ne wanda yake na damuna ƙwarai.
Wallahi da yawa, amma babu shakka ba abin da yake faranta min rai kamar in ga haɗuwan al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in ga wani abu wanda yake nuni zuwa ga wato kusantan juna tsakanin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma nufan wani abu na alkhairi wanda zai zama ci gaba ga wannan al'ummar ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana sa ni jin daɗi.
Wallahi abin da yake faranta min rai sosai shine bayan yawan karatun Qur'ani. Wani lokaci haka ko komai ya tafi daidai, ko ina da kuɗi kai, ko komai ya tafi yadda nake so, to sai in ji raina ya baki kiran, sai in tuna shi Qur'ani ne ban karanta ba, ban samu ne izu 10 da ya kamata na yau ba ko wani abu, to sai in ji raina ya baki. Na karanta Qur'ani sai in ji yayi. Bayan nan kuma sai yan wantaka irin na soyayya saboda Allah wanda ba dan duniya, wannan yana mugun faranta mu da fiye da kila.